Mu da masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi mai albarka, darasin da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci da kuma ƙa'idojinsu. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen gano hukunce-hukunce cikin sauƙi. Idan ba a manta ba, muna nan muna yin bayanin irin yadda ƙa'idojin maƙasidu shari'a suke yin tasiri a wasu daga cikin hukunce-hukunce waɗanda suke faruwa yau da kullum. Muna nan muna magana akan ƙa'idar irtikabu a khaffi dararaini aula min irtikabi a azamihima, inda muka yi bayani cewa wannan ƙa'ida tana da dalilai da yawa a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan muka kalli hatta aikin Khadir da ya yi na ɓalla ɗaya daga cikin allunan da wata jirgin ruwa take da su, shi ma dalili ne na wannan ƙa'idar, saboda ya ga idan bai ɓalla ba to za a ƙwace ta gaba ɗaya. Da haka maimakon su samu ƙaton zarar ta fuskar salwantar jirgin ruwan gaba ɗaya, to gara su samu ɗan ƙarami, wato na rasa ɗaya daga cikin allunan. Wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suka yi bayani, tana da misalai da yawa a cikin addinin Musulunci. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar da kuma tasirinta a cikin al'amura na yau da kullum shine idan mace ta mutu, da ta mutu kuma sai ya zama cewa a cikinta akwai ɗan tayi wanda yake rayayye. Kamar yadda malamai suka faɗa, ya halatta a tsaga cikinta domin a fito da shi. Idan muka kalli tsaga ciki, za mu ga cewa mafsada ne, ma'ana akwai ɓanna a ciki, amma kuma barin sa yana raye a cikin cikin har ya mutu shi kuma mafsada ce wacce take babba. Don haka sai a aikata abin da ya fi sauƙi. Yanzu tsaga cikinta bayan ta mutu, kaga zai zama an cutar da mutum yana matacce, amma kuma barin abin a cikinta, to shi kuma wannan zai taimaka wajen ya zama cewa mutumin ya mutu ba tare da haƙƙi ba. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suka faɗa, shine ya halatta mutum ya ɓoye addininsa ba don wani abu illa saboda ya kare rayuwarsa. Idan mutum ya ga in ya bayyana musuluncinsa a wani waje za a iya kashe shi ko kuma wani abu makamancin haka, to ya halatta ya ɓoye musuluncinsa ta yadda ba za a gane cewa shi musulmi ba ne. Kamar yadda muka faɗa, wannan ƙa'idar tana nuna cewa duk lokacin da ka samu manya-manyan cututtuka ko manya-manyan lamura guda biyu, to za ka aikata abin da ya fi sauƙin matsala ne, sai ka bar wanda yake da girman matsala. Don haka yanzu daga cikin misalan wannan ƙa'idar, wanda misali ne tabbatacce, idan da mutum zai sami akuya matacciya da kuma kayan farauta, alhalin kuma shi yana cikin halin harama, idan kuma bai ci ɗaya daga ciki ba zai iya mutuwa. To malamai suka ce sai ya ɗau abin farauta ya zama cewa ya ci, tunda shi wannan Muharram ne liwasfihi, wancan kuma Muharram ne li zatihi. Idan mace ya zama tana da wani aibi bayan an aure ta, kamar misali a ce farjinta a toshe yake ko wani abu makamancin haka, to ya wajaba a raba auren. Tare da cewa raba auren akwai zarar, tunda za ta zama mutallaka, ƙila ta rasa miji bayan an sake ta. To amma kuma barinsu su ci gaba da rayuwa tare, shi kuma wannan zai iya haifar da wata fitinar da kuma wata larurar wacce aibinta shi kuma ya fi girma, ya fi kuma zama matsala. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suka faɗa, idan mutum ya yi aikin da za a tsayar masa da haddi, to amma kuma sai aka yi kokwanto, shin haddin ya wajaba a kan shi ko kuma akwai wata hanya da za a iya tunkuɗe masa wannan haddin daga kan shi? To a nan gurin malamai suke cewa ana iya tunkuɗe masa wannan haddin daga kan shi, ba sai an yi masa haddin ba, saboda gara a yi kuskure wajen rashin zartar masa da haddin da a yi kuskure wajen zartar masa da haddin. Daga cikin misalan wannan ƙa'idar da kuma tasirinsu a cikin ayyukan bayi na yau da kullum shine Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ƙisasi, ya kuma shar'anta haddoji na shari'a da kuma kashe waɗanda suke azzalumai da kuma yi wa 'yan fashi hukunci. Duka waɗannan abubuwan za su cutar da wanda za a yi wa. To amma kuma idan aka bari ba a yi ba, to cutar da za ta faru kuma ta fi wacce shi wancan zai samu, don haka sai a yi masa. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar kamar yadda malamai suka faɗa shine idan da a ce mutum yunwa za ta kama shi ya rasa yadda zai yi, sai kuma ya zama cewa ya samu wasu dabbobi guda biyu. Ɗaya daga cikin dabbobin inda bata mutu ba to ana iya cinta, ɗaya kuma ko da tana raye ba a ci, to sai ya zaɓi wacce za a iya ci idan tana raye. Mana yanzu misali mutum ne yunwa ta kama sai ya samu mushen kare da mushen akuya. To duk da cewa dukkansu mushe ne, to a nan gurin zai gabatar da mushen akuya, saboda shi mushen akuya ana iya cinsa idan yana raye, amma ba a cinsa idan ya kasance ya mutu. Shi kuma mushen kare ba a cinsa la yana raye da kuma la bayan ya mutu. Da haka sai ya ƙaddamar da wanda za a iya cinsa a lokacin da yake a raye. Malamai sun kawo wani misali shi ma wanda yake da mahimmancin gaske mu saurare shi, shine ko da a ce tarbiyyar mutane ta lallace, to wannan ba zai sa mutum ya ce zai daina haihuwa ba, saboda hibzun nafs, kiyaye rayuwar 'yan adam ta hanyar hayayyafa, za a gabatar da shi fiye da rashin tarbiyyar da ake zaton zai iya samun su. Tunda idan mutane suka iya haihuwa, to kaga wannan zai sa a samu wanda za su bauta wa Allah da yawa. Kuma za a iya gyara tarbiyyarsu daga baya, ko da societin da suke rayuwa a lallace tarbiyyar take. Amma idan suka ƙare fa, ƙarshe zai zama cewa ba za a samu waɗanda za su bauta wa Allah ba. Don haka za a gabatar da kiyaye rai akan kiyaye tarbiyyar da ake tunanin za a iya samun matsala. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar, duk lokacin da mutum ya zama ya zo zai yi sallah, sai ya zama akwai tufan alharir da kuma tufan da aka sato, wanda dole kuma sai ya ɗaura ɗaya daga cikinsu. To a nan gurin malamai suke cewa sai dai ya ɗaura tufan alharir, saboda shi tufan alhariri ya halatta a sa shi a wani lokacin, kamar in mutum ya samu larura ko wani abu makamancin haka. Tufan da aka ƙwato kuma baya halatta. Sannan tufan alhariri ya halatta ga mata, maza ne bai halatta a gare shi ba. Don haka duk abin da yake haramun ne koyaushe, to ana ƙyale shi idan larura ta kama a aikata abin da yake haramun ne a wani lokacin, ba kuma haramun ba ne a wani lokacin. Masu sauraronmu da masu kallonmu, kada a manta kuna tare da gidan tibin Wisal Hausa, inda muke yi muku bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci da kuma bayani akan ƙa'idojin manufofin shari'ar addinin Musulunci da kuma tasirinsu a cikin al'umma. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar da kuma tasirinta a cikin al'umma, duk lokacin da mutum ya zama ya dawo daga tafiya ko kuma yana cikin wani hali na ƙaƙanikayi, ya zama ya wajaba a gare shi ya sadu da matarsa, ba yadda zai, in bai sadu da matar shi ba zai iya mutuwa. Amma kuma sai ya zama cewa ɗaya daga cikin matansa tana jinin haila, ɗaya kuma tana azumi, wacce ya kamata ya sadu da ita? Malamai suka ce a nan gurin sai ya sadu da wacce take azumi, amma ba zai sadu da wacce take jinin haila ba, saboda wacce take azumi akwai guraren da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta mata ta ci abinci, kamar yanzu misali idan ya zama tana shayarwa ko kuma tana da ciki. Matar da take haila kuwa koyaushe Allah Maɗaukakin Sarki bai halatta mata ta ci abinci ba.
Allah Maɗaukakin Sarki bai halatta a sadu da ita ba a kowane lokaci. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine ya halatta mutum ya yi ƙarya don ya kare musulmi daga cuta. Saboda haka yanzu misali kaga wani za a kashe shi, sai ka ce wannan ƙanina ne, tare da cewa kuma ba ku haɗa komai ba. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar da kuma tasirinta a cikin al'umma da kuma addinin Musulunci ya kula da su yadda ya kamata ya kuma ba su kariya, shine duk lokacin da aka samu abin da malamai suka yi saɓani akan haram ne ko kuma ba haram ba ne, ya ci karo da abin da aka yi ijima'i cewa haram ne, to za a ƙaddamar da abin da yake an yi saɓani a kansa wajen aikata shi idan mutum ya shiga halin larura. Masu mu, wannan shine abin da ya sawwaƙa a cikin ƙa'idar irtikabu a khafi dararaini aula min irtikabi a azamihima. Ƙa'idar mu ta gaba ita ce ƙa'idar alwasa'ilu laha ahkamul maqasid. Ma'ana duk lokacin da aka samu wani abu yana kaiwa izuwa ga haram ko yana kaiwa izuwa ga halal ko izuwa ga wajibi, to zai ɗau hukuncinsa. Wannan ƙa'ida tana daga cikin ƙa'idoji masu mahimmancin gaske, sai dai akwai alamun cewa lokaci yana nema ya halinsa, don haka ba za mu samu damar da za mu yi sharhin wannan ƙa'idar ba. Amma kafin mu saki labulen namu na wannan shirin, za mu ɗan yi bita a taƙaice game da ƙa'idoji guda biyu waɗanda muka yi su a wannan darasi namu mai albarka. Mun yi bayani akan ƙa'idar iza tazahamatil masalihu quddima ahammuha, ma'ana duk lokacin da aka samu cin karo tsakanin maslahohi guda biyu, to ana gabatar da wacce tafi muhimmanci. Duk lokacin da ya zama cewa an samu cin karo tsakanin wannan maslahar da kuma waccan maslahar, to za a ɗauki wacce tafi muhimmanci ne sai a gabatar da ita. Don haka duk lokacin da mutum ya zama cewa yana da wasu mas'aloli na ilimi waɗanda yake buƙatar ya ba wa mutane amsarsu, to yana iya gabatar da waɗannan mas'alolin na ilimi akan yin nafila da daddare. Kamar yadda kuma idan mutum ya zama cewa babansa ya umarce shi da abu kuma abokinsa ya umarce shi da wani abun na daban, to zai gabatar da biyayya ga babansa akan biyayya ga abokinsa. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar da kuma mahimmancinta yadda ya kamata shine idan mutum bai yi hajjin farilla ba, to ba zai je ya yi wa wani hajji ba, ba zai je ya yi wa wani hajji ba. Idan mutum yana da ciyarwa wacce ta wajaba a gare shi, to ba zai je ya ba da sadaka ba. Don haka mutumin da matarsa take da buƙatar abinci ba zai je ya ciyar da ƙanwarsa ba ko wani abu makamancin haka. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine duk lokacin da ya zama mutum yana da makusanci wanda yake da tsananin buƙata, ga kuma wani miskini can a gefe, to zai gabatar da sadaka ga makusanci. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi: as-sadaqatu alal miskini sadaqa, was-sadaqatu alal qaribi sadaqatun wasila. Sadaka ga miskini sadaka ce kawai, amma sadaka ga wanda yake makusanci sadaka ce da kuma zumunci. Bayan nan mun zo mun yi bayani akan ƙa'ida wacce take da mahimmancin gaske, wato ƙa'idar irtikabu a khaffi dararaini aula min irtikabi a'zamihima, inda ita ma wannan ƙa'idar muka yi bayani cikakke gamsasshe game da irin yadda take da tasiri a cikin al'umma, game da yadda take da tasiri a cikin al'umma, inda muka ce wannan ƙa'ida tana daga cikin ƙa'idoji waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya gina hukunce-hukunce da yawa a kai. Abin da ake nufi da dararain shine ko dai ya zama makaruhi da kuma haram su haɗu, ko kuma haram guda biyu su haɗu amma ɗaya ya fi ɗaya tsanani, ko makaruhai guda biyu su haɗu amma ɗaya ya fi ɗaya tsanani. Don haka daga cikin misalan wannan akwai ƙissar Khadir. Yanzu Khadir idan muka duba ya ɓalla allon wani jirgin ruwa ba don wani abu ba illa saboda idan aka bar jirgin ruwan ya tafi haka, to ƙarshe zai zama an ƙwace shi, da haka sai ya aibanta shi ta yadda ba za a ƙwace shi ba. Kamar yadda muka yi bayani, wannan ƙa'idar tana da misalai da yawa waɗanda suke nuna girman wannan shari'ar da kuma tsarkinta. Daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine ya halatta mutum ya yi ƙarya domin ya ceto musulmi. Ka ƙarya haramun ne, amma kuma barin musulmi a kashe shi ya fi girman haramci. Sannan yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine duk lokacin da mutum ya zama ya samu mushe guda biyu, ɗaya daga cikin mushen guda biyu idan an yanka shi ya halatta a ci kafin ya mutu. Ɗayan kuma ko da an yanka shi kafin ya mutu ba za a ci ba, to zai gabatar da wanda za a iya ci in an yanka inda yana raye. An karhanta cin albasa da kuma tafannuwa, amma kuma inda mutum yunwa za ta kama shi to gara ya ci albasa da tafannuwa maimakon ya ci mushe, saboda wannan makaruhi ne, wannan kuma haramun ne. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar idan da a ce za a samu tufan alharir su zama cewa sun haɗu da tufa wanda yake na sata ko kuma na ƙwace, to za a gabatar da tufan alhariri akan tufa na ƙwace, saboda shi tufan alhariri ya halatta a wasu lokutan, amma tufan ƙwace bai halatta ba a duka lokuta. Don haka yanzu kaga alhariri mata suna iya sawa, amma shi kuwa tufan da aka ƙwace ya haramta a kowane lokaci. Duk abin da yake haram ne tsantsa to ana gabatar da shi wajen haramci akan abin da yake haramcinsa ba a yi ijima'i a kansa ba. Don haka mutum zai aikata abin da aka yi saɓani wajen haramcinsa idan ya ci karo da abin da duk malamai suka yi ijima'i cewa haram ne, saboda ya karanta sharri a cikin al'umma. Masu mu da masu kallon mu, wannan shine abin da ya sawwaƙa a cikin wannan darasi mai albarka na manufofin shari'a a cikin addinin Musulunci, inda muka yi muku bayanin wasu daga cikin ƙa'idojin manufofin shari'ar Musulunci da kuma irin yadda suke da tasiri a cikin al'umma gaba ɗaya. Insha Allahu ta'ala a darussan da za su zo nan gaba za mu kawo muku wasu ƙa'idojin mu kuma yi muku bayanin irin yadda suke da tasiri a cikin al'umma. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا